Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce ta bayar da kuɗaɗen ne ganin yadda wasu yankunan arewacin ƙasar nan ke fama da matsalar tsaro da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Kan batun ne ya sa abokin aiki Abubakar Sabo ya tuntuɓi Mejo Lawal Yakubu Muhammad mai ritaya, wanda masani ne kan abin da ya shafi tsaro, kan yadda suke ganin lamarin a matsayinsu na masana tsaro.
Abubakar, wannan abubuwa da ake yi, wato ƙasashen waje, musamman ƙasashen Turai, taimaka ma Najeriya wajen magance harkokin tsaro ba yau aka fara ba. Wato wannan abu ya yi kyau sosai. To amma babban matsalar shine wato zukatan 'yan Najeriya da irin ɗabi'o'i na 'yan Najeriya da yadda Allah ya halicce mu da mutanen da muke cikin ƙasar Najeriya shine babban matsala. Najeriya ba ta rasa kuɗin da za ta magance harkar tsaro ba a cikin ƙasarta. In ka dubi, wato duba da irin yadda kuɗaɗe da 'yan siyasa suke kwasa suke kai ƙasashen waje, suke ɓoyewa, suke gina gidaje ko ina domin su samu mafaka. Wa'annan wato ba wai kuɗi Najeriya take buƙata ba. In dai kuɗi ne da za a magance harkar tsaro a Najeriya, akwai. Harkar tsaro a Najeriya shiri ne wanda aka yi tare da 'yan Najeriya a cikin gida, wanda yake wa'annan matsaloli da suke faruwa a cikin Najeriya shine hanyoyi na cin abincin waɗansu. Wa'ansu suna ganin cewa matuƙar ana zaune lafiya a Najeriya, to tabbas su ba za su samu abin da suke so ba. Da su ba dan mu mun san halin yadda sojojin ƙasashen waje suke ba, mun san cewa duk sojoji na ƙasashen waje, musamman UN, idan suka shiga ƙasa, to tabbas wannan ƙasa ta samu matsala kuma ta samu wato hanyar taɓarɓarewar arziki da kuma ƙazanta da cututtuka da bala'i da zai shiga wannan ƙasar. Idan ba don haka ba, da sai mu ce su ba mu sojoji da makamai, wannan ya fi kuɗin, saboda wa'annan kuɗaɗen mafi yawanci zaka gani mutanen da aka bayar domin a yi maganin tsaro, to su ne za su taushe kuɗaɗen nan, su wafke sauraye, su komar da su can ƙasashen da suka tattara suka bayar domin a ajiye masu. Gwamnati da ta gabata babu irin kuɗin da bata kashe ba akan harkar tsaro. Harkar tsaro ba ta da odita, duk abin da suke so gwamnati ta ba su, ta saki kuɗi trillions trillions domin a tabbata an kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya, amma a ina? Sai haɓakawa ake. To saboda haka wannan ba za mu ce ba a yi daidai ba, an yi daidai kuma muna son haka, sai dai kawai fatan cewa Allah ya sa abin da aka ba da kuɗin a kai shi za a yi. Amma a Najeriya ba maganan kuɗi ba ne harkar tsaronmu na Najeriya, ba maganan rashin kuɗi ba ne ko rashin makamai. A'a, magana ce ta akwai 'yan tsirari waɗanda suna ganin su ba tare da gwamnati suke ba ko suna tare da gwamnati, tabbas in aka samu zaman lafiya to su harkar su za ta samu matsala. Amma babu shakka Najeriya muna da kuɗaɗe da za mu iya magance tsaro, muna da sojoji, muna da jami'an tsaro 'yan kundin bala wanda za su iya ainihin shiga kowane fanni, matuƙar aka ba su haƙoƙansu, aka yi masu training, kuma aka nuna masu abin da ake so, kuma aka saka masu makamai, kuma aka ba su dama. Muna da su a Najeriya domin mun ɗan halicci wasu yaƙoƙa a ƙasashen waje da kuma peacekeeping ƙarƙashin United Nation. Mun ga irin abubuwan da yake faruwa, yanda Najeriya take rawar gani a ƙasashen waje. Ya kai ma idan akwai wata tarzoma wacce ta kai ta kawo, to ba a son wasu sojoji sai na Najeriya. To wannan shine.
Su ma wasu daga cikin al'ummar gari sun bayyana ra'ayoyinsu kan batun.
Alhamdulillah, ta wani ɓangaren za mu ce alhamdulillah, saboda ba kowace ƙasa ba ce ƙasashen EU suke iya tallafawa da kuɗin ne domin inganta tsaro a ƙasa. To kaga wannan abu za mu iya cewa abu ne mai kyau. So amma mu gani nake yi shine an saba ba da wannan kuɗin fa ruwa na shanyewa. Ba wannan gwamnatin ba kawai, tun lokacin gwamnatocin baya a su ko da yaushe za ga cewa ana ba da kuɗaɗe a magance matsalolin tsaro, tallafawa sai kayan aiki, amma mene za ga cewa kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu. Gaskiyar magana, ni a matsayina na ɗan Najeriya na yi murna da wannan kuɗaɗen da wannan ƙasashen AU suka yi. Fata da a nan Allah ya sa dai shi ɓangaren tsaro ya zamto cewa wannan kuɗin sun yi amfani sosai da sosai. Yanzu kamar mu diba yanzu ɓangaren yankin gabas ɗin nan da ake fama da crisis na rikice-rikice, musamman jihar Borno da kuma jihar Yobe da kuma Zamfara. Da za ga cewa wannan jihohi suna fama da matsaloli na tsaro fiye da yadda baka tunani. Amma za ga cewa wannan kuɗaɗen ba amfani da su. Abin ma takaici shine za ka ga cewa ƙananan ma'aikata a koda yaushe sojoji da suke Ba jihohi na tsala suna ta kuka akan cewa ba a biyan su haƙƙinsu, ba a biyan su haƙƙinsu. Kuma muddin kana so ka gama da matsalar tsaro, su wannan wanda yake kula maka da wannan matsalar fa sai ka inganta masa albashin da kuma allowances.
Kiran da zami da fatan da zami wa hukumomin Najeriya su yi amfani da tallafin a inda ya dace, tunda an daɗe ana ba wa Najeriya irin wannan tallafi, to amma sai wasu masu hannu da shuni su babakera akan tallafin, ba za a yi amfani da shi a inda ya dace ba. Yacce muke fama da matsalar tsaro, ya kamata a ce wannan tallafi a amfani da shi wajen inganta tsaro a Najeriya.
Eh, wannan kuɗi ne masu kyau wanda an yi amfani da su a inda ya dace za su kawo gagarumin ci gaba akan yaƙi da ake da rashin tsaro, musamman a arewacin Najeriya. Amma irin waɗannan kuɗaɗen ai an ba da su ya fi so shirin masa ba abin da ake gani.
Eh, gaskiya ni dai a ra'ayina ina ganin idan gwamnati za ta yi amfani da wannan kuɗin, kwalliya za ta iya biyan kuɗin sabulu. Amma akasin haka, gaskiya ba za a samu abin da ake so ba, domin kuɗin suna da yawan da za su wadaci al'ummar yammacin Najeriya su samu tsaro kamar yacce ya kamata.
To ko ta ina wannan kuɗin zai yi tasiri kuma yaya ya kamata a yi da su don cimma gaci? Tambayar kenan da muka miƙa wa ɗan gwagwarmayan nan mai fashin baƙi kan al'amuran yau da kullum, wato Kwamarat Salisu Gambo da Tol.
To abin da za mu duba irin waɗannan kuɗi, wacce rana suke wa ƙasashe masu tasowa irin su Najeriya, tunda an daɗe ana ba da irin wannan kuɗaɗe domin a yaƙi 'yan ta'adda wanda har yanzu ta'addancin ya kasa kawo ƙarshe. Abin da za mu kalla, za mu ga cewa irin wannan kuɗin a baya ƙasar Amerika tana ba Najeriya domin tallafa ilimi da tallafawa lafiya da kuma tallafawa ta'addanci, wanda tun 3 ga watan Nuwamba 1961 tsohon shugaban ƙasa Amerika John F. Kennedy ya fitar da wani asusu wanda ake ce da shi Foreign Assistance, ake ba wa Najeriya irin wannan tallafi. Amma har yanzu an kasa kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya, har ya zamanto cewa asirin ɓoye ya fito fili, inda ɗan majalisar nan ya tashi inda ya bayani ya ce kuɗin da ake bayarwa na Foreign Assistance na tallafi ana taimakawa ne 'yan ta'adda irin su Boko Haram da su ISWAP da su Lakurawa. To abin da za mu duba shine a ƙasar Europe da ƙasar America sun tasirantu da kamfaninnikan makamai wajen sai da makamai. Ba wata kasuwa da suke sai da makamansu irin kasuwa Afirka, irin ƙasashe masu tasowa wanda zaka ga ba zaman lafiya a ƙasashen har da Najeriya. To shi yasa zaka ga cewa ana siyo makamai a hannunsu, haka 'yan ta'adda ma suna zuwa su siyo makamai a hannunsu. Wani sa'in ma zaka ga su da kansu suke kawo wa 'yan ta'adda har dajin da suke, haka suke wuce air space ɗin kowace ƙasa su je su kai wannan makama ba tare da an tuhume su ba. To hakan yasa zaka ga cewa 'yan ta'adda har yanzu suke cin karensu babu babbaka, shi yasa ta'addanci ya kasa kawo ƙarshe. Saboda a irin riba da suke samu na makamai shine suke fitar da wani kasafi wanda ake cewa percentage, shine suke bayarwa a matsayin tallafi. To irin waɗannan tallafin duk irin haka ne, za ka ga cewa gwamnatin ƙasa ko kuma ƙasashen Afirka suna zuwa su siyo makama, haka kuma 'yan ta'adda na Afirka suna zuwa kamfanin dukan su je su siyo makama. Saboda haka su riba suke ci, su sayarwa 'yan ta'adda makamai, su sayarwa gwamnati makamai, kuma su zo su ɗauki wani asusu ko kuma su ɗauki wani lamani su ce wai sun ba mu wai mu yaƙi ta'addanci, bayan su ne suke sai da duk wani abubuwa waɗanda ta'addancin ba zai kawo ƙarshe ba. Shi yasa nake ganin cewa wannan abubuwan wani shiri ne wanda ake yi ta ƙarƙashin ƙasa. Shi irin waɗannan abubuwa da ake shirya, Turawa ba za su taɓa baka wani kuɗi a banza ba. Duk abin da suka ga sun baka, to akwai wata manufa ko kuma akwai wata riba a kanka wanda ba za ka taɓa ganin illar wannan abun ba. Babban ƙalubale shine ya kamata a ce dai mun daina karɓar irin wannan tallafin, mu dawo cikin gida mu tsaya mu duba mu ga cewa menene mafita, abin da ya kamata a yi domin a daina harkar ta'addancin nan. Domin ta'addanci shiryayyen lamari ne, domin waɗannan Turawan su suka shirya shi kuma ba sa so ya ƙare, shi yasa ba zai taɓa ƙarewa a nahiyar Afirka ba.
Shin ko kwalliya za ta biya kuɗin sabulu da waɗannan kuɗaɗe da ƙungiyar Tarayyar Turai ta yi ga ƙasar nan? Tambayar kenan da muka miƙa wa Detective Auwal Bala Durumin Iya, wanda shi ma guda ne daga cikin masana kan abin da ya shafi tsaro, ga kuma abin da yake cewa.
Kwalliya ba za ta biya kuɗin sabulu ba ga wannan kuɗi da aka ba Najeriya, saboda idan ka kula, ko da a bajet aka ware kuɗin da ya shafi harkokin tsaro, mafi yawanci in an yi sa'a ma rabi ya je wajen jami'an tsaron. Mafi yawanci ragowar kuɗaɗen zirarewa suke ta hanyoyi daban-daban. Kuma a cikin harkar tsaro akwai abin da ake cewa invisible action da visible action. Shi invisible action shine wanda ba a fiye ganin abin da aka yi ba kuma harkar tsaron aka yi da shi, amma kuma ba za a iya ganin sa da ido ba ko hannu ya taɓa. Shi ake cewa invisible action, kuma shine kashi 70 cikin 100, kuma shi ba a iya auditing ɗinsa, wato ba za a iya tantance shi a gane wato an kashe kuɗaɗen da aka zuba daidai ko ba a kashe daidai ba.
Ba. Shi kuma visible shine wanda ake procurement, ake siyo makamai, ake siyo motoci da sauran abubuwa. To shi kuma kashi 30 ne. To shine ma ake ɗan iya tantancewa abin da aka tantance, shi ma ba duba. Saboda haka ba da wannan kuɗin, in dai ba a ɗora su akan tafarki mai kyau ba kamar yadda aka ba da su, za su zirare ne kamar yadda sauran kuɗaɗen Najeriya suke zirarewa. Saboda haka idan dai ana so wannan kuɗin su yi amfani, ya kamata a saka su a yi amfani da su ta hanyar da ta dace, ta hanyar dubawa, wato a yi ƙididdige cewa suwa za a bawa kuma me za a yi da kuɗin, kuma an yi a tura masana ƙwararru wanda za su bibiya su tabbatar kuɗin an yi amfani da shi ta hanyar da ya dace. Amma in dai wannan tsarin ake bi na Najeriya, gaskiya ba za su yi wani amfani ba, dan an sha bayarwa ba adadi kuma ba su yi amfani ba.
Waɗannan manufofi dai sun samu amincewar Majalisar Ɗinkin Duniya da ma Tarayyar Turai, wanda hakan ya ja hankalinta domin tallafawa ƙasar nan kan sha'anin tsaro. Nafisa Ahmad,